Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka ya zo tare da zama yana kallo na. Ikram, zan tafi yaƙi. Mehran, na kira sunan shi idanuna na cika da ƙwalla. Duk sabida me yasa wannan yaƙin ne? Sabida ke. Sabida ke ake shirya min maƙarƙashiya, ba sa son ki amshi ragamar sultana. Ta ya aka yi ya kasancewa haka? Zan dawo, ki kular min da kanki. Ƙwalla ne ya cika min idanuna, tabbas akwai matsala. Haka ya tafi ya bar ni ina kuka. Bayan ya tafi Sultana Fazilatu Nisa ta saka ni a gaba da gyara irin wanda zai saka ka jin kamar ka kai kanka gurin mijinka. Kamar ka kai kanka gurin mijinka. Wannan karan sai da ya wata ɗaya sannan ya dawo. Ranar da ya dawo ne ya ɗauke ni muka bar Summit zuwa Makka, a can na ga tarin ƙauna da soyayya. Sai da na ji duniyar babu wata wacce tafi ni sa'ar miji a duniya. Sai da muka yi umara sannan muka wuce Sudan. Kallon shi nake cikin farin ciki, kwanan mu 5 a jirgin ruwa muka isa. Daga nan muna shiga keken shanu sai Gizira. Lokacin da muka isa garin ya zama alƙarya, na rasa gane inda zan nufa. Kallon wani ya ce mishi gidan su Noman Anwarul Karim za ka kai mu. Haka mutumin ya mana jagora har gidansu, sai lokacin na gane garin. Gabatar da kanshi ya yi sannan ya nuna mishi ne mahaifin Noman, ya yi kuka sosai. Sannan ya saka aka kira mutanen garin aka mana barka da zuwa. A nan aka fara min gaisuwar mutuwar Iran, sai lokacin kuka ya zo min. Riƙe hannuna ya yi tare da lumshe idanun shi. Bayan mun huta muka nufi gidanmu wanda ya zama na matar babanmu, tana nan ta haukace, tana gani na ta kama ihun kirana. Ban bi ta kanta ba, na shige tsohon ɗakin mu na shiga gyara mishi. Ko ina yana nan. Ko ina sannan aka kawo mana abinci daga ko ina. Zinare na ba da aka kawo mana kayan shimfiɗa, kallo na yake. Ina fitowa na kira wasu suka fitar min da matar babanmu daga gidan. Zai magana na ce mishi kar ka ce mu komi. Haka na gyara gidan, murmushi ya sannan ya zauna yana cin abincin da na kawo mishi. Muna ci muna hira, daga nan muka kalli juna. Kayan yaƙi ya bani, bayan na sauya kayana muka fita, lokacin dare ya fara yi domin sai da muka yi sallah sannan muka fito. Babu mutane, kowa ya shiga gidan shi saboda samarin da suke kawo musu hari. Muna isa bakin kogi ya sa ni na shiga ruwan. Muna fara wanka wanda kusan duk soyayya ce kawai muke yi. Muna cikin haka sai ga su. Ranar da aka kashe mahaifiyarki fyaɗe suka mata. Ki tattara fansarki ki ɗauka a kan Sa'aman Abdulsamad Mehran na biyu yana bayanki. Ɗaukar gatarin shi dai tare da nufar su na shiga musu wani irin sara tare da kuka ina kashe su. Sai da ya ga za su rufar min ya ɗauki nashi, a tare muka nufe su, ba mu ƙyale su ba sai da muka ga bayan su. Amai ne ya zo min sakamakon ƙarnin jinin da yake jikina, ɗauka na yi zuwa cikin ruwan ya wanke min jiki. Ikram, ba dai wani cikin ne da ke ba? Ban sani ba Mehran. Na gaya mishi hakan, na kwana da zazzaɓi bayan mun dawo gidan. Washe gari ya faɗa wa baban Noman mu ne muka yi aikin, sannan ya saka aka kawo min mai magani ta duba ni. Murmushi dai sannan ta ce mishi insha Allah muna saka ran zuwan Yarima ko gimbiyar ƙasar Samit. A'a, gimbiya muke so ko Ikram? Kunya ya sa ni sunkuya da kaina, haka ya fita, shi kuma ya haura shimfiɗar tare da ɗaura ni akan tare da ɗaura kanshi a cinyata, rungume kan nesa na sumbace shi. Haka muka kasance a Gizira har na sati 2 saboda jikina ina jin sauƙi muka wuce Askandariya. A nan na ga gata da ƙauna. Har ina mantawa da Mehran amma ina shiga hannun shi nake tunawa da shi. Mehran jaraba ko ya muka haɗu? Babu sauƙi. Yau ma ɗaura ni ya akan cinyar shi tare da aika min saƙon shi, zaro idanu na tare da jan numfashi na. Ki yi haƙuri. Make bakin shi dai domin na fahimci kunya bata wadace shi ba. Haka muka gama kwanakinmu sannan muka wuce Maroko. Murna kamar za su cinye ni musamman yadda Mehran ya maƙale. Sai dai mu koma masaukin shi. Sultan Mu'allim sai da ya girmama ƙaunar da ba ma ɓoyewa a gaban kowa. Kwana ne a cikin gidan sarauta, ai kuwa washe gari Mehran ya birkice min. Sai da ya same ni sannan ya samu nutsuwa kamar maye. Rayuwar mu cike yake da farin ciki, daga nan sati ɗaya muka musu. Aka kuma haɗa ni da wasu bayin sannan muka dawo Summit. Lokacin ciki na wata 4. Ko da muka dawo babu wanda ya san da shi, sai ma sauke Sultana Hoyam da ya yi. Zai ɗaura ni aka fara samun matsala. Da haka na ce mishi Mehran, ni mulkin nan baya gabana. Na sani. Ya faɗa tare da juya baya, fushi yayi.
Kwantar da kaina na yi, ki yi haƙuri. Juyowa ya yi tare da shafa fuskata, ya wuce. Washe gari aka samu sako daga Abrad, abin da ya fahimta Abrad na cikin masarautar shi. Da haka ranar da ya koma gida ya ce min zan tafi. Shafa kanshi ne shi kuma ya sumbaci cikin sannan ya fita. Yawo suka yi a cikin garin Sabit kafin suka sami wani gidan gona da yake. Sannan suka fuskanci juna. Murmushi suka yi wa juna sannan Mehran ya ce mishi yau kan babu gudu babu tsira. Na so na maka adalci amma baka lura da hakan ba. Na so nisanta ka da rayuwarmu amma baka fahimci hakan ba. Abrad, matata tun tana budurwa kake bibiyar ta, hakan bai ishe ka ba sai da ka cusa min zarginta a zuciyata. Bayan ka san ƙarya kake, babu namijin da ya ratsa tsakaninta. Shiru Mehran ya yi sannan ya ci gaba da cewa ba zan taɓa yarda ka lalata min rayuwa ba saboda wannan shine damar da nake da shi na bata Sultana. Amma kake yunƙurin tozarta ni. Ikram kusan ‘ya ce a gare ka amma dattin da ke zuciyarka ya hana ka fahimtar komai. Zan kashe ka. Matar da ka aura mahaifiyar Ikram ce, ta sha nono ta bar mata. Yau idan mahaifin Ikram ya yi maka ko a kan ‘yarka ya za ka ji? Don haka idan gaske ƙaunar Ikram kake ka sadaukar da rayuwarka domin ita. Yadda takwabin hannun shi ya yi tare da durƙusawa a gaban Mehran yana kuka. Ba don komai ba sai dai tunanin da ya yi da ‘yar shi ce shi da Mehran ya kawo mata misali. Kuka yake tare da cewa Mehran, waye zai kula min da ‘yata? Don Allah kar ka kashe ni, na san ne laifi amma so ne silar komi, don Allah. Na baka damar hakan a rayuwarka, kuma na baka damar ka fahimci hakan amma ka yi kunnen uwar shegu da ni. Don haka ya tako gaban Abrad ya ɗaga shi tare da zaro wuƙa a rigar shi ya yi ta soka mishi sai da ya ji yadda Abrad ɗin ya rungume shi. Mehran, me yasa? Kishi ne tsakanin zub da jini. Na yi ƙoƙarin ganin kauce maka amma ka ƙi, ko a lahira ka kalli Ikram sai na roƙi alfarmar Ubangiji ya bani damar kashe ka. Balle kuma a duniya da nake ƙoƙarin tsaya mata za ka hana ni. Ai baka isa ba. Sultana Balkisu Ikram Mustapha Mehran shi ne sunan da nake son ganin yana fita a bakin al'ummar Samit. Hawaye ne ya zuba daga idanunsu lokaci guda saboda yadda suka kasance. Ɗago kai Afra da ya jini na zuba ta hancin shi da bakin shi. Don Allah, duk laifin da Azizatu Nisa za ta maka ka dubi girman soyayyarka da Ikram. Ka yi haƙuri kar ka cutar. Daga Ka yi haƙuri kar ka cutar da ita. Daga nan ya koma jikin Mehran ya kwanta numfashinsa yana kaiwa da komowa. Hawaye ne ya zubo mishi ya koma jan wuƙar ya caka mishi. Kana son Ikram da yawa, ni kuma ina tsana duk wanda zai so ta. Ko da kuwa hakan yana nufin zan ba da rayuwata ne. Ƙwalla ne ya zubo mishi tare da riƙe Mehran har rai ya yi halin shi. Sakin shi a hankali tare da juyawa ya bar gidan. Ya samu su Fudel suna jiran shi, kallon juna suka yi, ka ɗauke shi a binne shi. Tarihin shi ya ƙare. Haka suka dawo gidan, ina kwance kalle tare da cewa ki shirya gobe za a baki matsayinki. Kallon shi ne tare da jin tausayin shi kafin na ce mishi to na gode. Haka ya shige ya wanka tare da komawa ɗakin shi ya kwanta. A daren kasa rintsawa yayi yana kukan zuci. Zama ne ina nazarin abin da muka tattauna da Ani akan makomar mulkin ƙasar da ake nazarin bani da kuma abin da ta gaya min, sai da na zubta hawaye don tausayinta. Da asuba na riga shi tashi, na haka ina gamawa na nufi ɗakin shi. Na samu ɗakin da duhu sosai. A hankali na shiga na same shi yana kuka kamar ƙaramin yaro. A hankali na isa gare shi, ɗaura kanshi ne akan cikina tare da rungumo shi. Ni ma hawayen yana zubar min, duk abin da Mera nake sabida ni yake, kuma duk wani matakin da zai ɗauka duk sabida ni ce. Kowace irin ƙauna ce haka da ya gwammaci ya sadaukar da komai nashi sabida ni. Rungume ni yayi yana cewa duniya abin tsoro ce Ikram, kar ki juya min baya. Ina tare da kai har ƙarshen rayuwata. Haka muka rungume juna muna kuka kafin na taimaka mishi akan ya shiga ya wanka. Yana fitowa muka shirya, kallo na yake yana murmushi sannan ya ce min yau da jiya ban duba yallaɓai na ba. Tura baki ne tare da ɗauke kaina, shafa cikin yayi tare da cewa don Allah. Hannuna na zuba a kafaɗar shi, haka muka haura gadon, daga nan muka cimma matsaya akan ra'ayinmu.
Bayan na samu na yi wanka da shi muka shirya, wannan mulkin yaƙi za ki taya ni. Ki yi ƙoƙarin ganin kin ladabtar da kowa, in ma ni ne kar ki raga min, ki yi haƙuri sosai. Haka ya gaya min. Haka muka fita har inda aka bani mulkin tare da gabatar da ni. Na sha kuka lokacin da aka saka min kambun. Ni Balkisul Ikram Mustapha Muallim na yi alƙawarin riƙe masarautar nan da gaskiya da amana. Zan tsaya akan aikina kuma zan ba al'ummar Summit kariya, sannan zan yi ƙoƙarin kamanta adalci da gaskiya. Sannan juyawa ne tare da kallon Mehran, sannan na ci gaba da cewa zan ba wa mijina Sultan Ahmad Abdulsamad Mehran goyon baya 100%, Allah ya taya ni riƙo. Na faɗa hawaye yana zubo min, tsayawar da na yi sai da ƙafafuna duka suka kumbura. Tsayawar da na yi sai da ƙafafuna suka kumbura. Kuka ne ya ƙwace min, aka yi tako tare da riƙe ni muka koma gurin zama. Na aka shiga shagali da bukukuwa kafin muka koma cikin gida. A ranar Ani ta dawo, daga nan aka shiga turo min gaisuwa da manyan birane. Ana gabatar min da sarakuna. Mehran da Ani suna gaya min abin da zan gaya musu. A hankali komai ya ci gaba da tafiya, ga ciki na ya girma dan ya shiga wata 6. Ga Sultan Mehran yana tsaye a gefena. A hankali na fara aikina inda na bankaɗo kashe Sultan Abdulsamad. Ana fara wannan binciken kawai aka samu labarin an kawo mai hari a wasu ƙauyukan da suke yankin Summit. Da haka suka shirya tafiya har da shi Mehran suka tafi. Zan iya cewa tun da aka fara binciken sai ya zamana na fara samun matsala daga yawan kawo min guba a cikin abinci ko a ruwan wanka na. Yau ma zan yi wanka aka kawo min ruwan. Kallon ruwan ne domin sai an kawo min na duba tukun zan shiga wankan. Kallon ruwan na yi sannan na kalli bayan da suka haɗa ruwan. Gubar furen gulsana. Sultana. Kallon su ne sannan na ce musu wace ce take saka min guba. Na tambaye su, wallahi ba mu sani ba. Nimra, ki saka Sarwat ta yi ta dukansu. Haka aka fita da su, ina kallon ruwan na koma na haɗa da kaina ne wankan. Ina zargin Hoyam da Azizatun Nisa, don haka ina gama wanka na shirya tare da nufar sashin Sultana Hoyam. Tana ganin na ta fara ƙoƙarin tashi zaune, zauna Sultana ta ce min. Zama na ina kallon ta sannan na ce mata barka da hutawa. Barka dai Sultana. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu sannan na ce mata kina ƙoƙarin ganin bayana ko? Ban san me ne miki ba, daga guba a cikin abinci sai a cikin ruwan wanka na. Idan zan kashe ki, tuni na shafe tarihinki, don haka ba ni da lokacinki. Hoyam kenan. Kin san lokacin da Sultan Abdulsamad ya rasu an kama Sultana Fazilatu Nisa ce riƙe da wuƙar ko? Wannan zoben da aka samu a jikin wuƙar ba. Sannan a ranar kafin mutuwar shi Sultana Hoyam ta shiga ɗakin tare da wasu mutane uku. Su waye su? Ni na san su, amma lokacin da ake haɗa baki da Abrat na san komi, kawai na yi shiru ne. Ikram, kina tono masifa wanda baki san farkon shi ba balle ƙarshen shi. Shin abin da kike aikatawa zai janyo zub da jini? Murmushi ne domin na fahimci abin da nake buƙata, don haka na ce mata kar ki damu. Idan na fito da dalilin da yasa ake mu'amala da Darakshan, duniya za ta fahimta. Daga nan na miƙe a hankali na ce mata na bar ki lafiya. Na yi tafiya ta abuna kamar za ta yi hauka, bata san kunna ta na yi ba sai ga ta za ta gidan Amir Hud. Zama na yi tare da tsare Malika da ido kafin na ce mata hakan ya yi. Amma ki sani ba zan taɓa yarda da munafunci ba don zan ɗauki mataki a kanki. Daga haka na sallame ta. Haka na ci gaba da kuma masarautar har Mehran ya dawo sannan muka shiga binciken abin da ya faru. Sultan Mehran, har yanzu ban ji labarin ɗan uwana ba. Ta faɗa tana zub da hawayen baƙin ciki, me kike son na miki ko na ɓoye shi ne? Amma dai ko yaya ne za ka saka a nemo min shi, ba ni da lokaci akan hakan. Amma akan waccan munafukar kana da lokacin ta ko? Zuba hannu yana kallon fuskarta tare da murmushi sannan ya ce mata za ki iya fita. Ko yaya? Haka ta saka kai ta fita, sannan na shigo ɗakin a hankali da ƙaton ciki na tare da kallon shi. Ya na ga tana kuka bayan ta fita? Neman magana take kuma ba ni da lokacinta akan mutumin da na goge tarihin shi. Takowa ne a nutse ina kallon shi, Mehran baka gaya mata gaskiya ba ne? I ban gaya mata ba. Zama ne muka ci gaba da tattaunawa ina ba shi labarin binciken da ne da kuma irin abin da ya faru a cikin masarautar. Riƙe hannuna ya yi tare da cewa ina son ki yi aikin da za ki ba wa kowa mamaki, amma kuma yallaɓai na ya hana ki sakata, ni ma ba jin daɗin rayuwa nake ba tunda wannan abin ya fito.
Zama ne tare da kallon shi sosai na kwanta a jikin shi muna hira kafin nan ya shiga kawo min yaren da ya san na ƙware a gurin shi sosai muka gurji juna kafin na kwanta a hankali. Ina kallon shi na ce mishi, Jasra tana tare da kai ne sabida ka sa an kashe mata mahaifi. Azizatun Nisa ce ban san dalilinta ba amma na san dan su ture ni suke tare da kai. Idan za ka tuna Janna lokacin da aka harbe ka da guba, ita ma ta zo ɗaukar fansa ne lokacin. Darda yana tare da Sarki Abrad. Ya bani horon yaƙi kafin kai, sai Sakinatul Binta Abu Waqas. Ta zo ne saboda zunzurutun tana son ka amma munafuka ce. Mahalika tana nan ne saboda Sultana Fazilatul ta zo ɗaukar fansa. Sai Hoyam da Amir Hud wanda suka juya kansu kamar masu gaskiya. Ikram, yaushe kika samu wannan bayanin? Domin na jima ina neman hanyar da zan warware rikicin masarautar nan ban samu ba. Gashi lokaci guda kin fitar da komai. Ya tambaye ni tare da kallona. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.